جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. يزعج الكل منهما فيجيبان صرختي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي زلتي، أسرعت نحو والدي أخبرته بهفوتي. وإذا كنت
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari saduwanmu a wannan majalisi, a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, Nigeria, a inda muke karanta wannan littafi na Aljam'u Baina Sahihain na mahaddata hadisi da ke garin Bauchi da kuma masu bin wannan shiri a duk inda suke a faɗin duniya a wannan gidan talabijin na Sunna TV, da muke fata Allah ta'ala ya saka masu da alkhairi da irin hidiman da suke na yada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun soma bayani akan manhajin da malam ya tsara na wajen kutub da abuwab, yadda ya tsara littafin wajen sanya masa kitab da kuma bab, wanda mun tattauna kaɗan daga cikin wato muhimmancin kutub na Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala da irin alaƙar da ke tsakanin kutub na Imamul Bukhari. Lura da cewa wannan littafi na Aljam'u Baina Sahihaini wato littafi ne da ya haɗa Bukhari da Muslim a guri guda ko? Saboda haka muka ce mun fara bayani, lokaci ya kure mana muka dakata. To yau za mu yi insha Allahu ta'ala za mu ga yadda malam ya tsaro shi kuma kutub ɗinsa, wanda ya fara littafin da muka ce Kitabul Iman, da ba za mu karanta kutub ɗin gaba ɗayansu ba. Ya buɗe da Kitabul Iman, kamar yadda Imamu Muslim a nan ya dace da Imamu Muslim wajen fara littafinsa da Kitabul Iman, da shi ma Imam Muslim ya fara littafinsa Kitabul Iman ko? Kuma ya kammala shi ma Aljam'u Baina Sahihain da Kitabut Tafsir, ya rufe littafin da Kitabut Tafsir, wanda muka ce a kutub ɗin da suke cikin Aljam'u Baina Sahihain guda nawa ne? 70 da nawa? 74. Kutub guda 74 ne, wanda Imam Bukhari yana da kutub 96 a wata riwaya da bakwai, a wata riwaya 100 ko? Saboda haka wafi riwayatin ko? A wanda Imamu Muslim kuma kutub ɗinsa gaba ɗaya guda 54 ne. To shi malam haka wato littattafin ya tsara su, kamar yadda insha Allah in muka shiga karatu za mu ga wa'annan kutub ɗin. Amma ya yi wani bayani bayan wannan, ya ce wa hadhihi kutub zakaraha al-Bukhari fi sahihihi. Bayan ya jero su gaba ɗaya sai ya ce waɗannan kutub ɗin haka Imam al-Bukhari ya ambace su a cikin littafinsa na Sahihul Bukhari, wanda wannan suna Sahihul Bukhari haka ya shahara, amma Imam al-Bukhari ba haka ya ambaci littafin ba. Wani suna ya ambata wa littafinsa? Sunan littafinsa Aljami' as-Sahih ko kuma Al-Musnad as-Sahih, ko ka ce Aljami' Al-Musnad as-Sahih ko kuma Aljami' as-Sahih Al-Musnad.
Min hadithin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Saboda haka wannan shine sunan Sahihul Bukhari. To amma don abi yanke a yi shortcut sai a ce Sahihul Bukhari. Shi ma Imamu Muslim a iya wato bin diddigin da aka yi, sunan littafinsa Al-Musnadu Sahih ne, ba Sahihu Muslim ba. To amma dai wa'annan sunaye sun shahara da cewa Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ko Sahihain. Wa in ikhtalafa tartibu, yake ce haka Imam Bukhari ya kawo waɗannan kutub a cikin littafinsa, ko da yake akwai saɓani wajen yanda wato tartibi da tsarin da jerin yadda suke a cikin Sahihul Bukhari da yadda suke a nan a cikin Jam'u Baina Sahihain. Yace ma ada ba'dha, sai dai akwai waɗansu a cikin su laysa indahu, wanda babu su a cikin Sahihul Bukhari, wanda kuma wannan zai gwada maka tunda akwai waɗanda babu su a Sahihul Bukhari, to akwai waɗanda suna Sahihul Bukhari kuma babu su a gurin me, a gurin Aljam'u Baina Sahihain. Ko laysa indahu wa ba'daha indahu bi musamman akhar, akwai waɗansu kuma suna cikin Sahih Bukhari amma an samu bambancin suna. Amma waɗanda babu su a cikin Sahihul Bukhari shine ya ce amma allati laysa indahu fahiya. Kutub ɗin da babu su a cikin Sahihul Bukhari suna cikin wannan littafi na Aljam'u Bayna Sahihain na Shaykh Yahya ibn Abdul Aziz, akwai kitabu Khisalul Fitra, akwai kitabul Idda, kitabul Li'an, kitabul Rada', kitabul Waqf, kitabul Qasama, kitabul Aqdiya, kitabul Diyafa, kitabul Imara, kitabul Ruqa, kitabul Ta'un, kitabul Tiyarati wal Adwa, kitabul Kihana, kitabul Hayyat, kitabul Shi'r, kitabul Dhikr, kitabul Ta'awudh, kitabul Tauba, kitabul Munafiqin, kitabul Qiyama, kitabul Janna, kitabun Nar. Waɗannan guda 22 ɗin nan babu su a cikin Sahihul Bukhari. Kamar yadda yake akwai waɗanda suna cikin Sahihul Bukhari babu su a cikin Aljam'u Baina Sahihaini, wanda kamar yadda na faɗa ina ji a wancan sati cewa to da mai sauraro da waɗanda suke nan, kai ma ka je ka yi ƙoƙari ka fitar mana waɗanne ne waɗanda wato suna cikin Sahihul Bukhari babu su a nan Jam'u Baina Sahihaini. Ko sai ya ce wa ammal kutubu allati inda al-Bukhari lakin bi musamman akhar fahiya. Amma akwai kutub da suna nan a cikin Jam'u Baina Sahihaini, suna cikin Bukhari, amma kuma Bukhari ya ambace su da wani suna daban. Daga ciki akwai Kitabu Safar. A shi malam a nan ya ambaci littafin da suna Kitabu Safar, amma Imam Bukhari a nuskan da shi malam yake da shi ya ce ya zo a cikin Sahih Bukhari bismi Taqsirus Safar, wanda a nan gurin ina da mulahaza a nuskan da ni na yi muraja'atta ta zo ne da Kitabu Taqsiris Salah. Imam Bukhari bai kawo safar a ciki ba, Kitabu Taqsiris Salah, wanda hakikatan Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala cikin Fathul Bari ya faɗi wani sirrin da ya sa Imam Bukhari ya kawo Kitabu Taqsiris Salah, bai kawo Taqsiris Salah fi safar ba, bai kawo shi da sunan Kitabu Safar ba. Dalili kuma Imam Bukhari a wannan kitab ɗin ya tattaro hadisai ne da suke gwada mutum zai iya rage sallah ko da ko ba a halin tafiya yake ba, inda ya kawo hadisan da suka tattari mara lafiya ya yi sallah a zaune. Kaga nau'i ne na taksir, saboda taksirul sala akwai taksirul adad, akwai taksirul kaifiyya. Zai iya yiwuwa taksirul adad wal kaifiyya idan akwai safar da kuma yaki alkhawf, ta inda wato in mutum na halin tafiya sa'an nan yaki ne ko jihadi ya fita, zai iya ya yi sallar yana ma tafiya ima'an, kamar hadisin da ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud na sahabin manzon Allah sassan na ji Abdullah bin Unais ne, wanda annabin Allah ya tura shi ya kai farmaki wa wani, ya ce ya yi dab yana kusa da kai farmakin sai sallar la'asar ta riske shi a hanya.
Yake cewa in ya saya zai yi sallah, wani abu zai iya faruwa, kawai sai ya yanke yana tafiya yana sallan ima'an. Saboda ka kaga wannan taksir as-sala ne adadan da kuma me da kaifiyya, wato ka rage adadin da kuma yanayin sallar. Sa'annan kuma akwai taksirul adad bila kaifiyya, wato za ka me muke nufi da kaifiyya a nan ya ƴan uwa? Kar wani ya je muna ce kaifiyya kaifiyya bai fahimta ba. Abinda ake nufi, ka rage adadin raka'o'i, sallah wanda kake yin ta raka'a huɗu ta zama raka'a biyu. Kaifiyan kuma su ruku'i da sujada duk ka share su. Kaga ai a sallah kakan yi ruku'i, kakan yi sujada. To amma a halin irin wancan da muka ambata, ya rage kaifiya ta inda ima'an yake yi, yana tafiya ne ya sawwara cewa ya yi ruku'i, gashi nan yanzu sujada yake yi, ya zauna tsakanin sujada guda biyu, ya zauna tahiya, ya yi alhali yana mi yana tafiya ba abin da ya canza. Wannan shine kaifiyan da muka ce taksirul kaifiyya, wanda akwai taksirul adad ba tare da taksirul kaifiyya ba. Kaman idan mutum matafiyi ne zai yi kasaru, kasaru kuma raka'a guda biyu, ai zai yi sallah da ruku'inta da sujadarta, kaga kaifiya tana nan amma adadin an rage. Akwai kuma taksirul kaifiyyat bila adad, wa akwai rage adadi ba a rage abin nan yanayin sallan ba tare da rage adadin raka'o'in sallah ba. Mara lafiya, hadisin da ya tabbata na Imran bin Hussein ne ko ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da basir ko, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka yi a zaune. Ka ga zama ka rage kaifiya, maimakon ka tsaya za ka yi a zaune, in ba za ka iya yi a zaune ba, ka yi a kwance. Kana ima'i, kana nunawa, kana ishara, kana riya cewa yanzu ina tsaye, yanzu ina karatu, yanzu zan yi ruku'i, na ɗago daga ruku'i, zan je na yi sujada da sauran wato kaifiya. Kaga a nan ka rage me? Ka rage kaifiya, amma raka'o'in ba za ka rage su ba, za ka kawo su guda huɗu kamar yadda suke. Saboda ka shi yasa cikin fiqhu na Imam Bukhari da ya zo yin kitab ɗin bai ce kitabu taqsiri sala fi safar ko kitabu safar ba a nuskan da na sani. To amma a nan na ga shi malam ya ce me? Taqsiru safar. Wanda haka a kitabu al-istisqa shi malam ya ce Imam al-Bukhari ya kawo shi da sunan kitab salatul istisqa, alhali a nuskan da na tsaya kuma al-Hafiz Ibn Hajar yayi bayanai na irin a ƙorewan Imam al-Bukhari wajen zaɓen kitab, ya ce kitabul istisqa, haka Imam al-Bukhari ya ce. Me yasa bai ce salatul istisqa'i ba? Akwai wanda za ta ba mu amsa a cikin mata? Me yasa Imam al-Bukhari bai ce kitabu salatul istisqa ba, sai ya ce kitabul istisqa? Abin da yasa, me salatul istisqa tukunna ma? Eh, sallar roƙon ruwa. Tayyib, me yasa Imam al-Bukhari bai kawo shi da sunan cewa sallar roƙon ruwa ba? Tayyib.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ruwa ba tare da yayi sallar roƙon ruwa.
Na'am, kenan roƙon ruwa ba dole sai da sallah ba, zai iya yiwuwa a yi roƙon ruwa ba tare da an yi masa sallah ba. Wanda Imam Bukhari wannan ya kawo saboda zai kawo hadisan da annabin Allah, hadisin Anas da ya tabbata Bukhari da Muslim da zai zo mana kitabul istisqa. Annabin Allah yana huɗuban juma'a, wani ba ƙauye ko balarabin ƙauye ya shigo masallaci, ya je ya ce wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai buƙatar ruwa, fari ya yi yawa, dabbobi suna mutuwa, ba a noma, ba a samun ruwan sha, ka roki Allah ya saukar mana da ruwa.
Annabin Allah bai ce to yanzu bari mu je mu yi sallan istisqa'i ba. A take a lokacin ya ɗaga hannayensa yana cikin huɗu ba ya roki Allah. Anas bin Malik ya ce annabin Allah bai sauke hannayensa ba, bai idar da sallah ba. Muna zaune a masallaci, da sama babu alaman hadiri, sai muka ga gashi nan wani ɗan ƙaramin girgije ya ɓullo ta bayan dusan Sal, sai ya haura sama, yana hawa sama, sai shi kenan daga nan sai muka dinga ganin gajimare na haɗuwa, hadiri yana haɗuwa. Ana nan kafin a ce an idar da sallah ga ruwan sama ya sauko, kafin a ce an idar da sallah ga gemun annabin Allah yana ɗigar ruwa. Wanda haka aka ci gaba. Bayan haka sati ɗaya aka jera ana ruwan nan. Wani satin da ya kewaye sai ga wani kuma ya shigo, ko wancan ɗin da ya shigo wancan sati ya zo ya ce ruwan kuma ya yi yawa, a roki Allah ya ɗauke ruwan ya rage shi. Saboda haka ɗan adam kenan. So shine Imam Bukhari ya sanya ya ce kitabul istisqa, saboda roƙon ruwa ba dole sai an yi masa sallah ba. Saboda haka kitabu safar bismi taqsir safar. Na biyu yake cewa wanda yake yana cikin Bukhari kuma yana cikin aljam'u baina sahihain, amma da wani suna daban. Shi Imam Bukhari kitabul wasaya was sadaqa wan nuhla wal umra, haka malam ya ambace shi a cikin littafin sa ala qismain. Imam Bukhari ya raba littafin kashi biyu. Amma kitabul wasaya inda al-Bukhari, kitabul wasaya a cikin sahih Bukhari yanda yake, wa amma sadaqa wan nuhla wal umra inda bismi al-hiba. A wajen Bukhari yana kitabul wasaya, haka ya kawo shi. Amma sadaka wan nuhla wal umra indahu bismi alhibati wa fadliha wa tahrid alaiha. Da wannan suna shi ya ambaci wato wannan littafi a cikin sahihinsa. Akwai kuma kitabu tahrimid dima wa dhikri alqisas wa diya. Bismi a cikin Bukhari yana ya zo ne da kitabu diyat kawai, ya yanke maka sauran bayanin da malam ya ƙara. Akwai kuma kitabun ru'ya, shi malam ya ce masa kitabun ru'ya, Imam al-Bukhari kuma ya ambace shi da kitabu ta'bir. Me kitabu ta'bir? Shine fassarar mafarki ko? A hakan nan na biyar kitabu fada'ilin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, shi Imam al-Bukhari ya ambace shi da kitabul manaqib. Sai kuma kitabu du'a, Imam al-Bukhari ya ambace shi da kitabu da'awat. Hadha wa qad yajma'u al-Bukhari, wannan kuma zai iya yiwa Imam al-Bukhari ya hada bainal kitabaini fi kitabin wahid, ya hada littafi wanda suke kutub kutub guda biyu a guri ɗaya. Mithil kamar kitabul jihadi wasiyar, ya hada su guri ɗaya. Wa yatimmu tafriquhu huna, amma a cikin aljam'u baina sahihaini za a raba su, fa yakunu kitabul jihad shi kadai wa kitabus siyar shi ma yana zaman kansa. Kama qad yahsulu taghyirun la yakhillu bil ma'na, kamar yadda zai iya yiwuwa a samu canji wanda canjin baya haifar da ɓata ma'ana, wanda wannan ƙa'ida ce da malamai suke sakawa ga riwaito hadith bil ma'ana, cewa duk wanda zai riwaito hadisi da ma'ana ba da lafazi ba, to tabbas ya zama wannan ma'anan da zai kawo ba zai canza ma'anan hadisin ba. An fahimta? Kaman addini akwai lafuza da ake saka su don ibada, ba a son a canza su. Misali lafazin Allahu Akbar, wannan lafazi ai yana da ma'ana. Za ka iya ce Allahu A'zam, kaga ya ba da ma'anan Allahu Akbar. Amma kuma da shike abin da ake nufi at-ta'abbudu bi hadha al-lafz, ana son mutum ya bauta wa Allah tare da iltizami da wannan lafazi na Allahu Akbar, saboda ka bai kamata ka zo sallah ka ce Allahu A'zam saboda ma'ana. A'a, akwai lafazan da ba a son canza su. Wanda wannan mas'ala ta ar-riwayatu bil ma'ana mas'ala ce a lokacin da ake riwaito hadisi an samu saɓani tsakanin malamai. Akwai waɗanda suke ganin cewa bai halatta yadda ka ji hadisi ka zo ka canza ka riwaito shi da ma'ana, ka ba da dunkule abin da hadisin yake nufi. A'a, Suna ce dole ne an taltazima bil lafzi, yadda kaji kai ma ka ba da shi haka. Imam al-Bukhari shi yana ganin babu laifi ar-riwayatu bil ma'ana, wanda Imam Muslim kuma shi yayi iltizami ar-riwayatu bil lafz. Shi ya sanya zaka ga Imam Muslim in ya ce haddathani Zuhair ibn Harb wa Abubakar bin Abi Shayba wa Muhammad bin al-Musanna wa Muhammad bin Bashar kulluhum an Muhammad bin Ja'far wal lafzu li Abu Bakr li Abi Bakr, ko kuma ya ce wa qala Abu Bakr anba'ana ko akhbarana wa qala al-akharuna sami'na. Saboda haka wannan shine ar-riwaya bil lafzi, ar-riwaya bil lafz. A wanda daga baya hatta waɗanda suke ganin cewa jawazin riwaya bil ma'ana kafin a dawwana littattafai, a dawwana a rubuta hadisan a littafi, bayan rubuta hadisai a cikin littafi la yajuzu riwayatu bil ma'ana. Kenan kai da kake haddan Bukhari da Muslim, kar ka zo kana mana riwaya bil ma'ana, ka haddace shi yadda yake tunda an tabbatar da wannan lafazin a cikin littafin, to haka muke son ka kawo lafazin. An fahimta? Tayyib. Saboda haka yake cewa a wani lokaci za a iya samun canji, amma canjin da ba zai haifar da wato ɓata ma'ana ba ko? Misal kitabu salatil istisqa, kamar yadda yake kitabu salatil istisqa huwa inda al-Bukhari bismi kitabil istisqa. Kun ga wannan shine yadda ya kawo shi, haka yake a Bukhari. Kitabu salatil istisqa shi ya kawo shi da salatil istisqa. Shi ne ce da an bar shi da sunan yanda Imam Bukhari ya kawo shi ya fi ba da ma'ana mai faɗi, ya fi gamewa sama da a ce kitabu salatul istisqa. Kamar yadda ake kawo kitabul Hajj, za ga wani sun kawo shi da kitabul manasik. Kawo shi da suna kitabul manasik ya fi a ce kitabul Hajj, saboda in ka ce kitabul manasik yadkhulu fihi al-umra ra'san, umra zai shiga ciki. Amma in kake kitabul Hajj za a iya ɗaukan kawai za ka yi bayani ne akan abin da ya shafi aikin hajji ban da umra a ciki. Amma in kace kitabul manasik to ya shiga da umra da aikin hajji duk za ka yi magana a kansu. An fahimta? Tayyib. Wa amma al-qismu ath-thani, amma kashi na biyu na wannan littafi shine mufradat na Imam al-Bukhari, wa huwa mufradat al-Bukhari ko faqad ishtama ala 46 kitaban, ya tattari kutub guda nawa? 46, guda 46. Wal qismu thalith, kashi na uku shine mufradat na Imam Muslim, wa huwa mufradatu Muslim ala 61 kitaban, yana ɗauke da kutub guda 61, wanda mun yi bayani akan abin da ya shafi abuwa da tarajum da yadda ya tasarrufi a ciki a baya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen abin da ya shafi wato yanda wannan littafin tsarinsa yake da muƙaddiman da malam yayi. Yanzu kuma kai sai in Allah ya yarda za mu shiga wato sharhi ko bayani ko tafsiri na waɗannan hadisai da waɗannan bayanan da muka ambata a baya. Ina fatan wanda suke bin mu su yi ƙoƙari wajen yin muƙarana tsakanin maganganun da malam ya faɗa da abin da za mu gani ya tabbatar a cikin wato littafin. A wanda kafin mu shiga sharhi ɗin zan so mu samu ɗaya ya karanta mana hadisin. Wa zai karanta mana hadisin? Bi sautin jahwari, ba tare da kallon littafi, a hadda, tunda nan majalisi ne na mahaddata. Eh na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوما باردا للناس، إذ أتاه رجل يمشي فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولقائه. قال: يا رسول الله،
Wa liqa'i.
وتؤمن بالبعث الآخر.
Na'am.
قال: يا رسول الله، ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: يا رسول الله، ما الإحسان؟ قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، ولكن سأحدثك عن أشراطها. إذا ولدت المرأة ربتها، وفي رواية ربها، فذاك من أشراطها. وإذا كان الوفاة العراة رؤوس الناس، وفي رواية إذا تطاول رؤاة الإبل البهم في البنيان، وفي رواية معلقة إذا تطاول رئاء البهم في البنيان فذاك من أشراطها في كم.
Wannan shine hadisi na farko wanda malam ya buɗe littafinsa da shi, kuma kamar yadda ake ganinsa shine wannan hadisi. To kafin mu shiga kai tsaye wajen fassara wannan hadisi, akwai abubuwan da ya kamata wanda zai yi sharhin hadisi ya yi la'akari da shi a koyaushe. Akwai abubuwa la'alla ba za su gaza abubuwa guda bakwai ba da ya kamata mutum ya yi la'akari da su lokacin da zai yi sharhin hadisi. Kamar yadda aka sani, la shakka tafsirin Alƙur'ani yana bukatan mutum ya zama yana da waɗansu abubuwan da za su jagorantar da shi su bashi ahaliya na yayi tafsirin Alƙur'ani mai girma. To hakan nan hadisi akwai abubuwan da mutum in zai yi sharhin hadisi dole ne ya kasance yana wato ya san waɗannan abubuwa na hanyoyin da ya kamata mu bi wajen yin sharhin hadisi. Waɗannan abubuwa su ne kaman haka. Wato hanyoyi waɗanda suke da muhimmanci da ya kamata a bi wajen sharhin hadisi. Na farko akwai tattaro riwayoyin hadisi. Mutum ya bi diddigin hadisi a duk inda ya zo a littattafan sunna. Ba kawai ka ɗauki hadisi ka tsaya a riwayan hadisi a cikin Bukhari ma a guri ɗaya, ka je kana fassara, kila ka faɗi wani magana, maimakon ka sha wahalan faɗan maganar, la'alla an da za ka bi diddigin hadisin, ka bi riwayoyin hadisin, waɗanda suka riwaito hadisin la'alla sun faɗa maka ya zo a cikin hadisin, ba sai ka sha wahala ba. Saboda haka kenan in hadisi ya zo a Bukhari, to ka bi shi a Bukhari gurare nawa ya zo cikin Sahihul Bukhari. In ka tattaro shi a cikin Bukhari, la'alla za ka samu wani abin da ƙari ne akan asali inda kai kake. Bari mu ɗauki misali, kana wa mutane fassaran Umdatul Ahkam ko Bulughul Maram ko Riyadus Salihin. To yana cikin abin da ya kamata tunda za a kawo maka riwaya ce a ce rawahu fulan. Alhali hadisin ƙila kaman Umdatul Ahkam ya yi ƙoƙari ya kawo hadisai ne da suke Bukhari da Muslim. To Bukhari da Muslim zai iya yiwuwa ma a nan inda ya kawo hadisin da za ka bi, ya kamata ka san wannan lafazin da shi mai Umdatul Ahkam ya kawo wannan kam lafazin waye ne? Shin lafazin Bukhari ya ɗauka ko lafazin Muslim ko kuma tare ya haɗa su? Sa'an nan la'alla in ka koma ka bi diddigin riwayan a cikin Bukhari, tunda Bukhari al'adansa shine ya rarraba hadisi, ya kacancana hadisi guda ɗaya a gurare daban-daban, kuma a kowane guri baya maimaita hadisi ba tare da wata fa'ida ba. Ko hadisin ya kawo shi ta hanyar ɗaya wani malami daban wanda ba shine ya fara kawo hadisin ta hanyarsa ba. Kenan in ya kawo shi ta wani malami, akwai wani abin da kenan wancan malamin zai ƙara wanda babu shi a na farko. Kaga kenan jam'ur riwayat a Bukhari kawai, sa'annan ka koma Sahih Muslim ka duba, sa'annan ka koma inda hadisin ya zo cikin sauran kutubus sunna kaman a sunanul arba'a, la'alla hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi, sai ka koma a sunan Abi Dawud, menene ya ƙaru akan wannan riwayar? Kila ko wani abin da ya zo a sunan Abi Dawud babu shi a cikin Bukhari da Muslim. Ka je sunan At-Tirmidhi, sunanun Nasa'i, sunan Ibn Majah, sa'an nan ka tsallaka ka je Musnad na Imam Ahmad, sa'an nan ka je Ma'ajim, Mu'jam At-Tabarani, ka je Sahih na Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Mustadrakul Hakim, Sannan ka je Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, sannan ka je Mushkilul Athar. To in za ka yi wannan, to lallai ne za ka zama kamar inda ka zan ka zo tafsirin Alƙur'ani, ka ɗauko alhamdu, alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah. Wannan alhamdu zarafinsa, zarfu makanuhu wa zarfu zamanuhu, a ina ne? Ina ne ake wannan alhamdu ɗin? In ka koma lahul hamdu fil ula wal akhirah, zarfu zamanuhu kenan. Saboda haka haka zaka ga Alqur'ani rabbil alamin, ka tattaro ina ne aka ce rabbil alamin alqur'ani. To haka hadisi jam'ur riwayat, wanda kamar yadda na sha faɗa cewa wannan manhajin shine wanda Imam Sheikh Albani Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya fice a ciki a wannan zamani. Bal zaka ga wani ya masa raddi ko ya kama shi da wani kuskure, wanda ya kama shi da kuskuren in ya zo yana masa naƙadi ya ce ayya, wannan wanda ya kama ni da laifin nan abin da ya dame shi shine shi ya tsaya akan riwaya guda ɗaya ne yake ta wannan magana, bai tattaro sauran hanyoyin hadisin ya bayyana masa irin abin da ya bayyana mani a cikin hadisin ba. Wanda fi'lan za mu yi ƙoƙari wajen bin wannan manhajin wajen sharhin da za mu yi. Za mu ga abubuwan da za mu faɗa ƙila da ka ji cewa wani yana faɗan su a magana ne ƙila ba riwaya ba ne, alhali an riga ya zo a cikin riwayan hadisi. Kenan hanya ta farko ita ce tattaro riwayoyin hadisi. Abu na biyu da ake buƙata na wanda zai yi sharhin hadisi ya sani, akwai ma'rifatu asbab wurudul hadith. Mutum ya san sababin da ya sa annabin Allah ya faɗi hadisin. Kamar yadda kuka san yana cikin hanyoyi na tafsirin Alƙur'ani sanin sababun nuzul, wanda akwai ƙa'ida al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi as-sabab. Kamar yadda aka san a inda Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wannan yana da sababin nuzul, shine me? Ka'ab bin Ujra. Ka'ab bin Ujra shine sabab din. Kenan ka gane tafsirin Alqur'ani sai ka koma yana taimaka maka wajen fahimtar tafsirin Alqur'ani sababin nuzul. To hakan nan a wajen ilimin hadisi sababu wurudul hadith zai taimaka maka wajen me? Wajen sanin ma'anan hadisi. Wanda mun faɗa hadisin Abdullahi bin Abbas, me yasa Abdullahi bin Abbas ya karanta wa ɗalibinsa Abu Jamra Nasr bin Imran hadisin Wafdu Abdul Qais? Mun faɗi sababi da yasa Abdullahi bin Abbas ya faɗi haka. Hakan nan kuma kamar yadda za mu gan a nan sababin da yasa yanzu yawman barizan annabin Allah yake zaune a fili wa mutane, kowa yakan zo ya gane shi. Hakan nan sababi hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Ma'qal ibn Yasar, hadisin da ya shahara kowa yakan karanta shi musamman in aka ce ana waliman aure ko za a yi aure ko wani makamancin haka. Zaka ji ana ce tazawwajul wadudal waluda, ko fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ko wannan hadisi yana da sababul wurud, amma mafi yawa sai dai a ɗauko hadisin ba tare da an faɗi sababin da yasa annabin Allah ya faɗa ba. Sababin kuwa shine Ma'aqal ibn Yasar yake cewa wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo sami manzon Allah ya ce ya ga wata mata kyakkyawa wadda ta fito daga gida mai alfarma, babban gida, yana son ya aure ta amma ya samu labarin cewa ba ta aihuwa. Annabin Allah ya ce kar ka aure ta. Ya sake zuwa na biyu, annabin Allah ya ce kar ka aure ta. Ya sake dawowa na uku, shine annabin Allah ya ce tazawwajul wadudal waluda. Kaga sababu wurudul hadith. Kenan ashe nan yana cikin abin da ya kamata a sani cewa mutum ya yi ƙoƙarin sanin sabab wurudul hadith yana cikin hanyoyin da suke taimakawa wajen sanin wato sharhin hadisi. Abu na uku daga cikin hanyoyin da ake bi wajen sharhin hadisi ko fahimtar ma'anan hadisi, akwai komawa asalin littattafan da suka yi abuwab, suka yi tarjama wa hadisi.
Misali, kawai ka ga hadisi, a hadisin Abi Hurairah da ya zo a Bukhari da Muslim, man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana, man raha fi sa'ati ath-thaniya ka'annama qarraba baqara, wa man raha fi sa'ati ath-thalitha fa ka'annama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi sa'ati الرابعة فكأنما قرب دجاجة, ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. Sai wani ya zo ce maka wannan hadisi ai akwai cewa mutum zai iya lahiya da wato kaza, qarraba badana, saboda an faɗe shi a wannan hadisi. Sai mu ce masa to bari mu koma littattafan da suka kawo abuwab kamar Sahihul Bukhari, tunda littafi ne na fiqhu na ciro hukunce hukunce. Shin akwai ɗaya daga cikin littattafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, waɗannan mu duba mu ga cikin kitab al-Adahi akwai wanda ya kafa dalili cewa babu jawazil udhiyati bid-dajaja, babin halaccin yin lahiya da kaza. Sai ya kawo wannan hadisin. Kenan in kana son ka fahimci hadisi, yana ɗaya daga cikin hanyoyi ka koma waɗannan littattafai ka ga a ƙarƙashin wane babi da littafi suka kawo hadisin. Zai zama maka wato jagora na wajen fassarar hadisin. Wanda nan ne ake cewa to waye magabacinka akan fahimtar hadisin. Saboda tunda akwai littafi kaman yadda nace Bukhari shi manufansa shine cire hukunce-hukunce, saboda zai iya cire hukunce-hukunce a hadisi ɗaya hukunce-hukunce 10. Kenan duk a cikin inda ya kawo hukunce-hukuncensa akwai ɗaya da ya shafi wannan. Saboda haka a nan ne idan aka kawo maka hadisi sai ka ce to a cikin masu littattafai wa ya kawo shi. To kenan yana cikin hanyoyin da ya kamata wajen fassara hadisi kafin ka yi ka koma a ƙarƙashin inda ake abuwa na wato waɗanda suka yi rubutu a wannan babi. Abu na huɗu, komawa a littattafan da aka rubuta na mushkilul athar ko kuma mukhtalaful hadith. Hadisi zai iya zuwa maka kaga kaman akwai cin karo da wani hadisin, annabin Allah ya ce kaza, a wani gurin ya ce kaza. Kaman hadisin la adwa, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, la adwa wala tiyara wala safara wala hamma. Wannan hadisi yana cewa annabin Allah yake cewa babu ciwon da ke yaɗuwa, wato ya kama wannan, ya kama wancan, ya kama wancan. Wala tiyara, babu camfan tsuntsu cewa wannan tsuntsun yana da kaza, wala hamma, wala safar, haka nan camfan wata ko wani cuta, duk waɗannan babu. Kaga wannan hadisin zahiri ya kore waɗannan. Har wani yake cewa annabin Allah a wannan riwayan, wani balarabin ƙauye ya ce wa annabin Allah kana ce la adwa, cuta ba ta yaɗuwa ta kama wannan, ta kama wancan, ta kama wannan. Misali, abin nan, a ce akwai annobar amai da zawo, kaga ai an ce cuta ne da take me take tsallakawa, ko tarin fuka ta kama wannan wanda yake da shi bai kamata kai wanda baka da shi ka yi mai ka zauna tare da shi ba. Annabin Allah ya faɗi maganan nan, kuma sai ya ce a riwayan abin nan, a riwayan Imam al-Bukhari sai ya ce firra minal majzumi kama tafirru minal asad. A'a, ka gujewa mai cutar kuturta kamar yadda kake gujewa zaki. To yaya? Kuma ya sake faɗan cewa hadisin Usama ibn Zaid akan annoba, cewa in annoba ta faɗa a gari kana cikin garin kar ka fita, in kuma kana wajen garin kar ka shiga. To kuma ce la adawa.
Yaya za mu fahimci wayannan hadisai? Kenan komawa a littattafan da ake ce mushkilul athar da hadisan da wanda suka yi rubutu a mukhtalaful hadith zai haɗa maka irin wayannan hadisan da ake tsammanin karo a cikinsu, ya fitar maka, ya warkar da kai, ya wanke su, ya nuna maka cewa babu karo a wannan, dusun inganta, sun tabbata. An fahimta? To yana cikin abubuwan da ake buƙata ga mai sharhin hadisi ya koma zuwa ga irin wayannan littattafai. Abu na biyar, komawa zuwa ga littattafan sharhi waɗanda suka yi sharhin hadisan. Misali, yanzu muna karanta hadisan Bukhari da Muslim. Kenan wane sharhi ya kamata? La shakka littattafan Bukhari da littafin Bukhari da na Muslim an yi masu hidima, magabata malamai sun tsaya wajen sharhinsu, wanda daga cikin sharhin Imamul Bukhari da ya shahara, ya fi karɓuwa, ya fi samun wato malamai suka ba shi goyon baya da yawan karanta shi, akwai Fathul Bari na Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Ali bin Ahmad bin Hajar Al-Asqalani, wanda la shakka wannan littafin, wato kamar yadda muka faɗa, in ka koma Fathul Bari, daga cikin abin da za ka lura Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi amfani da shi wajen sharhin hadisi shine jam'ur riwayat, fassaran hadisi da hadisi, ya tattaro riwayoyi, wanda wannan littafin ya cancanci kulawa, wanda shine ɗaliban Imamu Shaukani. Za ka ga Imamu Shaukani mafi yawa a cikin littafinsa Nailul Autar yakan nakalto maganganun Hafiz Ibn Hajar daga Fathul Bari ya ɗora su kawai, sai dai ya ɗan ƙara bayanai kaɗan a kai. Ɗalibansa suka ce masa, me zai sa ba za ka yi mana, ka fassara mana, ka yi mana, ka rubuta mana sharhin Sahihul Bukhari ba? Sai ya ce masu, la hijrata ba'da al-fathi, babu hijira bayan Fathul Bari. Ai kenan me zan kawo wanda Al-Hafiz Ibn Hajar bai kawo ba? Wallahi kuma ina jan hankali duk wanda zai so ya fassara hadisi, in dai hadisin zai iya samun sa a Fathul Bari, to ya koma Fathul Bari ya dubi sharhin hadisin. Saboda wani lokaci wallahi in ka ga yadda yake fitar da sharhin, wani abin da zai faɗa maka kai hankalinka ba zai taɓa kaiwa a kai ba, ba za ka taɓa tunaninsa in kai kaɗai ka zauna ka iya kawo irin wa'annan abubuwan da Alhafiz Ibn Hajar zai faɗa maka ba. Hakan nan a sharhin Annawawi akan Sahihu Muslim, da kusan shine wato shi ma ake kusan ganin Alminhaj, littafin da yayi wa Sahihu Muslim hidima shi ma. Saboda kai yana cikin hanyoyi da in mutum yana son ya yi sharhin hadisi ya fahimce shi, kuma ya zama yana da magabata akan abin da ya fahimta, to ya koma ga waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin, ya koma littattafan sharhi, su Fathul Bari, su Alminhaj, su Tuhfatul Ahwazi, Aunul Ma'bud, da sauran littattafan da suka zo da sharhi. Ana fahimta? Hanya na nawa kenan? Na shida, arruju ila kutubi siyar wal maghazi, komawa zuwa littattafan tarihi da wanda suka zo na sira da na yaƙe-yaƙen manzon Allah, lallai za su taimaka maka wajen fahimtar hadisi, wajen sharhin hadisi. A zan ba da misali guda ɗaya, hadisin kissan Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo cewa sun je yaƙin Zatun Riqa, ko suna dawowa a yaƙin Zatun Riqa, shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga raƙumin Jabir yana baya-baya, an bashi a baya, kowa ya yi gaba sai Jabir. Sai annabin Allah ya jira shi ya tambaye shi, me yasa na ga, me ya sami raƙuminka? Ya ce raƙumin ya gaji, ko ya masa bayanin illar da ke damunsa.
Annabin Allah sai yadda ki raƙumin, sai raƙumin ya tashi saboda albarkan annabin Allah ya dinga ma wuce raƙuman ma, sai Jabir ya masa birki. To ana nan sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ko za ka sayar mani da wannan raƙumar taka? Alhali kuma bai da wani raƙumi, ya tuna cewa can gida fa wannan raƙumin ne kaɗai suke amfani da shi, kuma yana gudun in ya sai da shi kila ya masa faɗa. Amma kuma wannan annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bai kamata annabin Allah ya ce yana bukatan abu ya hana shi ba. Sai ce masa eh, shikenan aka yi ciniki. Jabir ya masa sharaɗin cewa zan sayar maka, amma za ka bani daman hawan raƙumin har zuwa Madina, har mu koma gida. Da sai aka yi ka bayan sun kammala wannan, sai annabin Allah ya tambaye shi, kayi aure? Sai ce eh, yayi aure. Ce a bikran am ban? Yace bal sayyiba. Ka auri budurwa ko wanda ko bazawara? Ce bazawara ya aura. Annabin Allah ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Ya bashi bayanin dalili, shi fa ba wai sha'awa ce kawai ta sa yi aure ba. Ya mahaifinsa ya rasu ya bar masa kanne guda bakwai, a wata riwaya guda tara. Yake son ya kawo matar da za ta kula masa da kannensa. Saboda haka a nan ya gwada annabin Allah kaman bai yi aure ba. Sai in muka koma kuma za mu ga hadisin Abu Musa al-Ash'ari. An tambaye shi akan me yasa aka kira ghazwatu zatir riqa da zatir riqa. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa wannan yaƙin da muka tafi, wahalan da muka sha, mutum shida akan raƙumi ɗaya, muna taka kafanmu har kafanmu ya tsatsage, faratunmu suka zube, jini ya dinga zuba, ya kai ga sai mun yaga mayafinmu mun ɗaure kafofuwanmu saboda mu rage zafi da wahala. Wannan ya saka aka kira yaƙin da zatin riƙa. Ya gwada kenan Abu Musa al-Ash'ari ya je yaƙin zatin riƙa. Alhali tarihi ya tabbata Bukhari da Muslim cewa Abu Musa al-Ash'ari cewa lokacin da ya fito zuwa gurin manzon Allah tare da al-Ash'ariyun daga Yemen, bayan sun hau jirgin ruwansu, sai iskan teku ta kaɗa da su ya jefa su zuwa Habasha. Sai suka haɗu da muhajiru al-Habasha, su Ja'far bin Abi Talib, sai suka zauna tare da su. Sai lokacin da su ma za su baro Habasha suka baro tare, kuma a lokacin shekara ta 7 ne suka tarar da annabin Allah a Khaibar, lokacin shekaran da ya buɗe Khaibar. To ina rikicin har yanzu? Kila wani zai ce to me amfanin rikicin a nan? Rikicin shine, kun ga a can annabin Allah ya tambayi Jabir, kayi aure? A yaƙin Khandaq, wanda a tarihi ya gwada an yi yaƙin Khandaq a wani shekara? Shekara ta 5. In ma za a ɗauki riwayan tunda akwai rikici zai iya ce shekara ta 4, tunda an yi yaƙin Uhud a shekara ta 3. To a yaƙin Khandaq kuma ya tabbata cewa Jabir da ya ga irin wahala da yunwan da ta kama annabin Allah har ya ɗaure dutse a cikinsa, suna cin wato hannu tafi ɗaya da zai ɗibi wato alkama shine suke iya niƙawa su ci shi da mai da ya riɓe, wanda mutum yau aka ce irin wannan mai kai amfani da shi ba wanda zai amfani da shi. Ya ga irin wahalan da sabon manzon Allah da manzon Allah yake ciki, ya ga alaman yunwa sai ya koma gida. Kenan yana da mata a wannan lokacin. Ya je ya ce wa matarsa, ya je yanka dabbarsa, ƙaramar dabba ta gida. Ya ce wa matarsa, muna da wani abu na gari. Ta ce eh akwai ɗan kaɗan. Ya ce to ki ciro shi, ki daka shi, ki niƙa shi, ki shirya za a yi biredi da shi. Ni kuma zan yanka wannan dabbar in shirya ta, zan kira manzon Allah, na ga akwai yunwa tare da manzon Allah, ya zo ya ci abinci. Shikenan bayan an yi haka sai ta ce masa, to fa kar ka kunyata ni, kaga dai abin bai da yawa, kar ka je ka gayyato duk rundunan da suke tare da manzon Allah su taho gidan su zo kuma abinci ya kasa musu. Da Jabir ya taho sai ya sirranta wa manzon Allah, ya annabin Allah, na ɗan yi wani dabara a gidana na ɗan abinci kaɗan, zaɓi mutane kaɗan mu je ka ci abinci. Yana gaya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah sai ya yi shela gaba ɗaya, Ya ce musu, yalla hayya halan bikun, ku zo mu tafi gidan Jabir, an yi abinci. Aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi. Jabir yana gaba yana sauri, yana tsammanto yaya zai fuskanci matarsa. Yana gaba, annabin Allah kuma ya ce kar ku sauke wani abu. Yana zuwa, matan kuma ta hango su, ga sunan jama'a suna ta tahowa. Sai Jabir, yau abin kunyan da ya haɗo man kenan. Da la shakka akwai matan da kwata-kwata abincin ma ba za su bayar ba, hidiman ma ba za su yi ba. Amma Jabir shi ma kuma akwai fahimtar juna, ba irin yadda ake rayuwa in miji yana zaman lafiya da matarsa a ce ya mata mi, ta masa asiri, ko in ita tana bin mijinta a ce ya mata asiri. Wallahi wallahi wannan mummunan aƙida ce, musamman society mu na Hausawa. Annabin Allah, in mun karanta tarihi yadda ya zauna da matarsa da sabon manzon Allah da girmamawa da mutuntawa, wallahi sai ka ga abin sai dai mu ce gaba ɗayansu sun zama mi, wallahi ba asiri aka yi musu ba, wanda asirin shi ke kawo lalacewa da taɓarɓarewan tarbiyya da zamantakewa. Saboda haka da ta hango su, Jabir kuma yana sauri, ta ce, Jabir, ka kunyata ni yau, me muka yi da kai? Sai a'a, ki kwantar da hankalinki, ai ba ga yadda muka yi da annabin Allah. Annabin Allah ya yi sauri ya shigo ya ce kar ku sauke komai, ku bar wannan kaskon suya biredin, naman kuma ku bar shi akan wuta. Annabin Allah ya zo ya zauna, yana ɗiban biredi, yana ɗiban nama da romon da ke ciki, yana zubawa, sai da kowa ya ci ya ƙoshi kaman ba a rage komai ba. To rikicin a nan shine cewa gashi can zatun riƙa, annabin Allah bai san Jabir ya yi aure ba. In muka ɗauke shi a wancan, kuma gashi nan cewa shekara ta 5 har ya yi auren, har ya yi mai. To kaga in ka koma littattafan sira da tarihi sai su warware maka irin wannan rikicin. An fahimci wannan? Saboda haka amfanin mutum in zai yi sharhi ya koma littattafan tarihi. Abu na ƙarshe tun daga lokaci da zan iya faɗi a nan da ya kamata a bi wajen komawa wajen sharhin hadisi, akwai kutubul gharib, littattafan da suke ware kalmomi masu wahala a hadisi su yi sharhin su, kaman gharibul hadith na Ibn al-Athir, wanda yana cikin littattafai da suke da amfani da Ibn Qutayba ko da ya kamata wato mutum ya yi amfani da su wajen wato sharhin hadisi. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyi da ya kamata kaɗan daga ciki ga mai sharhi ko mai fassara hadisi ya yi ƙoƙari wajen amfani da su wajen fahimtar ma'anan hadisi. In ya bi haka, insha Allah zai ga alkhairi, kuma zai ɗora mutane akan sharhi wanda yake da hujja, wanda yake da dalili, wanda yake ingantacce. A lura da cewa lokaci yayi, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, ya ɗaukaka sunnan manzon Allah da littafinsa, ya shirya mana shugabanninmu, ya zaunar da kasashenmu lafiya, ya yassare mana, ya shiryar mana da shugabanninmu da matasanmu da malamanmu da duk jagororinmu, ya yawaita mana irin wannan gidajen TV na Sunna TV. Allah Ubangiji ya sakanta wa ma'aikatan wannan gidan TV, Allah ya sakanta masa da jannatul firdausi. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. يزعج الكل منهما فيجيبان صرختي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي زلتي، أسرعت نحو والدي أخبرته بهفوتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي.
Ocean.